A dare na 25, Shahrazad ta ce da Sarki Shahriyar, "Ya mai martaba, labari ya isa gare ni cewa Ifritu ya ce da Hassan Badruddini, ka kusance ta, ka yaye niƙabin da ke a fuskarta, kada ka ji fargaba." A yayin da Hassan ɗin ke zantawa da Ifritu, kwatsam sai ga Mai Kusumbi ya fito daga majalisi, ya shige bayi ba tare da ya ankara da su ba. Ya shige ya zauna bisa kujerar da ke gefen tafki. Ya shige ya zauna bisa kujerar da ke gefen tafkin wanka a cikin bayin. Bai jima da zama a gun ba, kwatsam Ifritun ya ɓullo masa ta cikin tafkin ruwa cikin surar ɓera. Ɓeran ya fitar da sauti irin na ɓeraye. Mai Kusumbi cikin mamaki ya ce da ɓeran, "Kai kuwa me ya kawo ka nan gun?" Ɓeran ya kumbura ya ƙara girman jikinsa, ya zama tamkar mage. Sannan bayan nan ya sake kumbura ya zama kare, ya yi haushi irin na karnuka. Mai Kusumbi da ya ga haka ya razana matuƙa sosai, ya ce da karen, "Kai matsiyaci, ɓace min daga nan." Sannan bayan nan karen ya sake kumbura, ya sauya halitta ya zama jaki, ya yi kuka irin ta jaki. Sannan ya kusato da kansa dab da fuskar Mai Kusumbi, ya fitar da sauti mai ƙara da firgitarwa. Nan fa Mai Kusumbi ya razana matuƙa, ya ƙwalla ihu. Ya ƙwalla ihu yana faɗin, "Wayyo Allah, jama'ar gidan nan ku zo ku agaza min." Yana cikin haka, kwatsam sai jakin ya canza kamanni, ya zama murgujejin bujimin daji, ya mamaye gun baki ɗaya. Ya tare masa hanya daga dukkan sassa. Sannan ya furta kalamai irin ta ɗan adam ya ce da shi, "Kaiconka ya kai Mai Kusumbi, matsiyaci wulaƙantacce." Take Mai Kusumbi ya faɗi ƙasa rubda ciki. Take Mai Kusumbin ya faɗi ƙasa rubda ciki kan masai, jikinsa na karkarwa. Ifritun ya ce da shi, "Shin mata sun ƙare a duniya ne da za ka rasa wacce za ka aura sai masoyiyata?" Mai Kusumbi ya yi tsit da bakinsa, ya kasa ce uffan sabida tsananin tsoro. Ifritun ya daka masa tsawa ya ce, "Ka amsa mini tambayata ko in nitsar da kai cikin ƙasa." A nan sai Mai Kusumbin ya buɗi baki ya ce da shi, "Wallahi ni bani da laifi, tilasta mini suka yi, kuma bani da masaniyar tana da masoyi daga cikin aljanu. Amma daga yanzu na tuba, amma daga yanzu na tuba ga Allah, sannan gare ka." Ifritun ya ce, "Na rantse da Allah, daga yanzu idan ka kuskura ka motsa daga nan wurin, ko ka furta wani lafazi kafin ɓullowar rana, lalle zan maka mummunar kisa. Kuma idan rana ta ɓullo, ka yi maza ka fice daga nan, ka yi maza ka fice daga gidan nan har abada, kada ka sake dawowa." Sannan sai ya damƙo shi ta wuya, ya juya shi, ya juya shi, kansa na kallon ƙasa, ƙafafunsa na sama. Sai ya ce da shi, "Ka ci gaba da zama a nan, ka ci gaba da zama a nan haka, zan tsaya a kanka har zuwa ɓullowar rana." Wannan shi ne halin da Mai Kusumbi ya samu kansa ciki. Shi kuwa Hassan Badruddini, tun bayan da Ifritu ya yi masa umarni cewa ya koma ciki zuwa ƙaramin majalisi, sai ya zo shi ya gifta kusa da inda Mai Kusumbi da Ifritu suke rigima. Ya shige ciki zuwa ƙaramin majalisin da ke cikin gidan ya zauna, ya zauna bisa kujera. Bai jima da zama ba, kwatsam sai ga amarya ta taho tare da wata tsohuwa, suka tsaya a bakin ƙofa. Suka tsaya a bakin ƙofa bayan labule. Tsohuwar ta buɗe baki ta ce, "Ya kai baban Sihab, ya kai baban Sihab, taso ka anshi amaryarka."
Ni zan koma gida, ina yi muku bankwana sai da safe. Sannan sai tsohuwar ta juya ta yi tafiyarta. Ita dai amaryar sunanta Sittul Husni. Bayan tsohuwar ta fice daga gidan, sai Sittul Husni ta ƙara kusatowa dab da ƙofar shiga majalisin, ta tsaya a bayan labule. Zuciyarta na tafarfasa. A zuciyarta ta ce, "Wallahi har abada ba zan taɓa amincewa da wannan ƙazamin ya kusance ni ba, ko da kuwa zan rasa raina ne." Sannan sai ta sa hannu ta buɗe labulen. Sannan sai ta sa hannu ta buɗe labule. Kwatsam ta ga Hassan na zaune bisa kujera. Mamaki ya lulluɓe ta. Mamaki ya lulluɓe ta matuƙa sosai. Sai ta ce da shi, "Ya kai habibina, har yanzu kana nan cikin gidan nan? Dama a raina na yi tunanin cewa watakil da kai da Mai Kusumbi kuna tarayya a kaina." Sai Hassan ɗin ya ce da ita, "Me kuma zai haɗa ki da Mai Kusumbi? Ta ya za a yi ya yi tarayya da ni a kanki?" Sai ta ce, "To waye mijina a cikinku? To waye mijina?" Sai ta ce, "To waye mijina? Waye mijina, kai ko shi?" Hassan ya ce, "Ranki ya daɗe, ba mu yi haka ba, ba mu yi haka ba illa sai don mu yi izgili da tozartarwa a gare shi, mu yi masa dariya. Danginki da 'yan uwanki, danginki da 'yan rakiyar amarya, danginki da 'yan rakiyar amarya sun yi la'akari da irin tsabar kyawun surarki, sai suka jiye miki tsoron idanun maƙiya idan har ya zamto ni ne mijinki. Hakan ya sa mahaifinki ya ɗau hayar Mai Kusumbi a kan dinari 10 don ya kawar da idanun maƙiya daga kanmu, ya shagaltar da su. A yanzu Mai Kusumbi ya riga da ya kammala aikinsa har ma ya tafi." Sittul Husni ta yi farin ciki matuƙa sosai bayan ta saurari zancen ɗan baffanta Hassan Badruddini, zancen da ɗan baffanta Hassan Badruddini ya yi mata. Sai ta ɗan yi murmushi, ta yi dariya ta ce, "Wallahi a yanzu ka lafar da wutar da take bulbula a cikin zuciyata. Don Allah ga hannuna ka riƙe. Ɗauke ni izuwa gunka, ka dangana ni da ƙirjinka." Shi kuwa Hassan da ya ji haka daga gare ta, take ya tashi tsaye, ya kwaɓe alkyabbarsa, ya zura hannunsa a kunkuminsa, ya zaro jakar kuɗi wacce ya ansa daga gun Bayahudin nan da suka haɗu a makabartan garin Basra. Sai ya ƙidaya dinari 1000 daga ciki, ya kalmashe su, sannan ya sanya su cikin alkyabbar tasa, ya ajiye ta gefe. Sannan daga bisani ya tuɓe rawaninsa, ya ajiye gefe, ya zama daga shi sai rigar bacci, sai riga 'yar ciki. Suka rungumi juna, ya kawar da budurcinta. Wannan shi ne halin da Hassan da 'yar baffansa Sittul Husni suka kasance ciki. Shi kuwa Ifritu, bayan da ya tabbatar cewa Hassan ya aiwatar da duk umarnin da ya ba shi, sai ya ce da Ifritiyar da suka taho tare, "Tashi ki shige ƙarƙashinsa, tashi ki shige ƙarƙashin saurayin, mu ɗauke shi, mu komar da shi zuwa inda muka ɗauko shi, don kada safiya ta riske mu a nan. Don kada safiya ta riske mu a nan garin. Domin a yanzu alfijir ya kusa ketowa." Sai Ifritiyar ta tashi ta shige jikin Hassan yana barci, ta ɗauke shi a cikin yanayin da yake ciki, daga shi sai rigar bacci, ta fire da shi sararin samaniya. Ifritun na a gefenta suna tafiya tare. Da ikon Allah, da ikon Allah, sai ya zamana a daidai wannan lokaci Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni ga mala'ikunsa da su jefe aljanu da garwashin wuta na daga hasken tauraro. Sai wutar ta faɗa kan Ifritu ta halaka shi, take ya tarwatse. Ita kuwa Ifritiyar da ke ɗauke da Hassan ta tsira daga halaka bayan ta gauce wa wutar. A dalilin hakan ta yi gaggawar sauke Hassan ɗin a wani wuri ba tare da shiri ba, don kada shi ma wutar ta halaka shi, kamar yadda Ifritu ya ƙone ƙurmus. Da ikon Allah sai ya zama wurin da ta sauke shi ɗin a garin Dimashq ne na yankin ƙasar Sham. A garin Dimashq ne na yankin ƙasar Sham. A garin Dimashq na yankin ƙasar Sham ne ta ajiye shi dab da ƙofar shiga garin ta yi tafiyarta. Da gari ya waye, aka buɗe ƙofar shiga gari. Jama'ar gari suka ɓullo zuwa ƙofar gari, suka tarar da kyakkyawan saurayi jefe a bakin ƙofa. Daga shi sai rigar bacci da gajeren wando, ba rawani, ba babbar riga. Ya nutse cikin kogin barci. Yayin da jama'ar garin suka ga Hassan cikin wannan yanayi, ya nutse a cikin barci mai nauyin gaske, sai suka riƙa cece-kuce a tsakaninsu suna faɗin cewa, Haƙiƙa duk wanda wannan saurayin ya kwana gunsa a daren jiya ya rabauta. Wani daga cikinsu ya ce, Allah sarki, wataƙil daga gidan giya ya fito, da nufin zai koma gida, sai giyar ta buge shi ya yi ɓatar hanya. Sai ya taho nan cikin dare, ya tarar da ƙofar gari a kulle, shi ya sa ya kwanta a nan. Jama'a suka riƙa cece-kuce, kowa ya riƙa faɗin ra'ayinsa. Suna cikin haka, ba a jima ba, sai iska mai ƙarfi ta kaɗa. Iska mai ƙarfi ta kaɗa, ta fure rigar Hassan. Rigar ta ɗagu sama, fatar jikinsa da cibiyarsa suka bayyana a waje. Haka zalika cinyoyinsa da ƙafafunsa suka bayyana. Jama'a suka yi ta mamaki. A nan ne Hassan ɗin ya farka daga bacci mai nauyi da yake yi. Buɗe idanunsa ke da wuya ya ga kansa a bakin ƙofar gari. Jama'a na kewaye da shi ta ko'ina, sun ƙura masa idanu. Ya yi mamaki matuƙa sosai ya ce da su, Ya ku jama'a, a ina nake yanzu? A ina nake yanzu? Me yasa kuka taru a kaina haka? Me ke faruwa da ni? Me haɗina da ku? Ku ba ni labari. Sai suka ce da shi, Tun bayan da aka yi kiran sallar asubahi, muka fito muka tarar da kai jefe a nan wurin, kana barci. Ba mu da masaniyar komai game da kai koma da bayan abin da muka faɗa maka. Amma a ina ka kwanta ka yi barci jiya? Amma a ina ka kwanta ka yi barci a daren jiya? Hassan ya amsa musu da cewa, Jama'a, wallahi a daren jiya a ƙasar Misira na kwanta barci. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce da shi, Shin ganye kake ci ne? Wani kuma ya ce da shi, Shin mahaukaci ne kai? Ya za a yi ka kwanta barci a ƙasar Misira, sannan ka wayi gari a birnin Dimashq? Sai ya ce da su, Jama'a, wallahi ko kaɗan ba ƙarya nake muku ba. A daren jiya ina ƙasar Misira, shekaran jiya kuma ina birnin Basra. Sai wani daga cikinsu ya ce, Hakika wannan abu na da ban al'ajabi sosai. Wani kuma ya ƙara da cewa, Babu shakka wannan saurayin mahaukaci ne. Baki ɗayansu suka yi tafi da hannayensu, suka riƙa cece-kuce, Suka ce, Haƙiƙa saurayin nan ya yi asarar samartakarsa, babu tantama game da haukacewarsa. Sannan suka ce da shi, Ya kai ɗan saurayi, ka koma hayyacinka. Sai ya ce da su, A jiya na kasance ango a ƙasar Misra. Suka ce da shi, Amma a mafarki ba, kuma ga shi yanzu kana faɗa mana abin da ka gano a mafarkin naka. Hassan ya kiɗime matuƙa sosai ya ce, Wallahi wannan ba mafarki ba ne. Ina mai kusumbin nan da ke zaune kusa da ni a wurin biki? Ina jakar kuɗin nan da ke tare da ni? Ina tufafina? Ina alkyabbata? Sannan bayan haka, jim kaɗan Hassan ya tashi ya yi tattaki ya shige kasuwar birnin Dimashq. Jama'ar gari suka yi cincirindo suka taru a kansa, su ne masa ihu. Yana cikin tafiya sai ya tarar da wani shagon sayar da abinci ya shige ciki. Shi dai ma'aboci wannan shago na abinci. Shi dai ma'aboci wannan shago na abinci da Hassan ya shige ciki, a da can ya kasance hatsabibin ɗan ta'adda mai tsananin mugunta. Jama'ar garin baki ɗaya suna shakkar kusantarsa sabida muggan halayensa. Sai dai amma daga baya ya tuba. Shi dai ma'aboci wannan shago na abinci da Hassan ya shige ciki, a da can ya kasance hatsabibin ɗan ta'adda mai tsananin mugunta. Jama'ar garin baki ɗaya suna shakkar kusantarsa sabida muggan halayensa. Sai dai amma daga baya ya tuba, ya nemi yafiyar Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan bayan ya tuba sai ya buɗe shago a kasuwa yana sayar da abinci. Amma duk da haka jama'ar garin Dimashq suna zaman ɗarɗar da shi, suna shakkar kusantar shagonsa. Yayin da jama'ar da ke biye da Hassan suka ga ya shige shagon wannan mutumi mai abinci, dukkaninsu suka ja da baya, suka ji tsoron shiga shagon. Shi kuwa Hassan ya kutsa ciki abinsa. Shi kuwa Hassan ya kutsa cikin shagon abinsa. A nan asubahi ya riski Shahrazad ta katse hikaya daga Sarki Shahriyar. Sai a biyo mu a dare na 26 wanda za mu gabatar a nan gaba. Kuma muna fata mai sauraro zai mana subscribing na channel ɗinmu, ya yi liking na wannan bidiyon. Mun gode.